بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan rana na Lahadi, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin daurin baki mai ƙarfin gaske. Ko kana so ka nema rance a gurin wani, insha Allah idan ka yi wannan sirrin zai ranta ma. Jama'a, abin da muke so dan Allah, idan aka ce ka ci bashi kuma ka rasa yadda za ka yi a wannan lokacin, kuma mai kuɗin ya takura maka, za ka iya yin wannan sirrin, amma da Allah ka yi, ka tabbatar ka biya bashin nan. Kuma kai da za ka karɓa bashi a hannun mutum, lokacin da ka yi wannan sirrin, inda za ka je ka karɓa bashin nan, idan ka yi wannan sirrin kuma har ya baka wannan bashin, dan Allah ka yi ƙoƙari ka maida masa da kuɗinsa idan ka samu. Na'am. Jama'a, muna ba da wannan sirrin ne don mutum ya samu sauƙi a rayuwa, ba don a cuce wani ba. Dan Allah a kiyaye, Allah ban ya samu dace. Na'am. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abin da muka bincikawa a cikin taurari shine, wato wani irin sana'a ya fi dace da mutum ya yi, ko wani irin aiki ya fi dace da mutum ya yi, kuma da abubuwan da ya kamata mutum ya kasance yana yin sa, kuma da abin da ya kamata ce ya bari. Domin wani duk inda ya ji za a dinga ce wai jifa ne, ba komai da komai ne jifa ba. Akwai wasu mutane sai ka ga harkokinsu ya dagulewa, ba wani abu ba ne, zai ya kasance akwai abubuwan da bai kamata ce suna yi ba kuma suna aikata abin, shi ne za a ga harkokinsu yana jan baya. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani game da al'amura bayinsa. Amma idan kana son binciken, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko watan miladiya ko na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga waɗannan, shine zai ba mu dama don bincike taurarinka. Amma inda baka san ranar da aka haife ka ba da wata da shekara, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah shi kaɗai ne masani akan al'amura bayinsa, kuma Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana rubuta wannan ayan da kuke kallon na kafa 9. Wannan ayan ake rubutawa a cikin farin takarda mara zane, ana rubuta kafa 9, wato qala khsahu fiha wala tukallimun, shine ake rubutawa kafa 9 a cikin farin takarda mara zane. Za a buɗe wannan minjaye ɗin nan, tukallimun, memu din minjaye ɗin nan shine za a buɗa. Idan aka buɗa, wanda ake so a rufe bakinsa shine sa sunan shi a cikin wannan memu. Amma idan aka buɗe mimun nan ba rufawa, sai an sa sunan sannan a rufa. Ko wanda kake so ka yi rance daga gurinsa shine zaka sa sunansa a tsakiyar wannan minjaye ɗin nan. Ina fata an gane. Idan ka gama rubutawa, sai ka samu ganyen kalgo, amma wanda bai buɗe ba, wanda bai buɗe ba shi ake samuwa. Ganyen kalgo wanda bai buɗe ba shi ake samuwa, sai ka ɗan shanye shi ya bushe. Idan ya bushe, sai ka ɗan daddake shi, sai ka ɗan barbaɗa a kan takardar, sai ka naɗe shi kamar laya. Za ka ɗan naɗe shi. Idan ka naɗe shi, sai ka samu tarwaɗa. Za ka iya samu busasshiya, za ka iya samu ɗanya. Idan ka samu, amma ni ina yawan amfani da busasshiyar. Idan ka samu wannan tarwaɗa busasshiya ɗin nan, sai ka ɗan jika shi. In kana soma shi a ruwa ka cire, bayan wajen minti 5 za ga ya ɗan yi laushi, sai ka cire wannan tsinken nan, sai ka ɗau wannan laya, sai ka sa ka ɗura shi a bakin wannan tarwaɗan, sai ka mai da tsinken, sai ka rufe shi. Idan ka mai da shi, sannan sai ka naɗe shi da baki da farin zare. Ka naɗe shi da baki da farin zare. Idan ka gama naɗe shi, sai ka je ka binne shi a kan shuri. Sai ka je ka binne shi a kan shuri. In Allah ya so ya yarda, in dai mutum ne yake damunka a kan kuɗin da yake binka, in Allah ya so ya yarda, ba zai ƙara takura maka ba sai lokacin da ka samu ka bashi. Kuma idan za ka je ka nema rance a gurin wani wanda ka sa sunansa ɗin nan, idan ka je gurinsa sai ya baka rancen nan insha Allah. Amma idan za ka je ka binne wannan abun a kan wannan abun da ka naɗe nan, idan za ka je ka binne shi a kan shuri, sai ka yi niyya kuma da ambato suna wanda za ka ɗaurewa bakin ko suna wanda za ka je ka karɓa bashi a gurinsa. Ina fata an gane. Za ka ambaci sunansa sai ka binne shi da niyya. Ina fata an gane. In Allah ya so yadda, buƙatar ka zai biya bi iznillah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tuntuɓe mu a kan comment section ko a tura mana sako a kan comment section. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mu dace dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.